A ba za a misali wai ke yi, ya kwana ɗaya a ɗakin uwar gida sai ya tafiya. In ya dawo ba za a rama mata wannan kwanan ba, ya mutu. Shi ne zai zaɓi daga inda zai fara. Kawai abin da ba a so don zaman lafiya, kada ya zama duran da ya dawo ɗaki ɗaya ke farawa daga wani ɗakin, nan ne rigima. Amma ya san shi matafi ne, in ya dawo sai ya fara daga uwar gida, wata ran ya dawo daga ta biyu, wata ran ya dawo daga ta uku, wata ran ya dawo daga ta huɗu, ya zama yana jujjuyawa. Tun suna fushi har su gane haka yake yin kayansa. Domin ran da mai gida ya tafiya, to kwana ya rushe. Dan ya miki kwana ɗaya, ba za ki ce in ya dawo ya rama miki ba, ki da wannan haƙƙin. In kin yi Allah ya sama kin yi a banza, ba za ta kama shi ba. An gane? Wannan shine daidai. Amarya zai mata kwana biyu. To an uwar gida ta yi kwana ɗaya sai ta yi tafiya. Idan ta dawo za a rama mata kwana ɗayanta ne ko yaya? Wa ya gaya ma? Ran da duk mace ta yi tafiya, in kwana biyu ake yi da ita, ta an yi kwana ɗaya ta yi tafiya, ta yi hasarar kwananta ɗaya. Idan ta dawo layi za ta bi, ba za a rama mata ba, ba ta da haƙƙi a rama mata. Yauwa, in ta yi tafiya, an yi kwana ɗaya a ɗakinta sai ta yi tafiya. To idan ta dawo daga tafiya, layi za ta bi, sai ta jira gobe a ba ta kwana. Domin ta dawo sai a fara lissafi, kin dawo yau, to yau zan yi kwana ɗaya da gobe sai in dawo danki, domin yanzu za a fara lissafi. Ran da ta dawo za a fara sabon lissafi. In ta shekara 1000, ran da ta dawo to kwana ɗaya aka yi a ɗakin wannan matar, sai ta haƙura a sake yin kwana na biyu, sannan ta karɓi girki. An gane? Amma idan mai gida ne ya tafiya, to shi ran da duk ya dawo sabon kwana za a yi, ko ya fara daga uwar gida, ko ya fara daga amarya, ko ya fara daga ta uku, ko daga ta huɗu. Shi in ya dawo daga tafiya, inda ya ga dama daga nan zai fara. In ya ga dama ya fara daga uwar gida, ko daga ta tsakiya, ko daga ta uku, ko daga ta huɗu. In kuma ya ga dama ya zo ya ce to ga ni na dawo, kamar yadda iyayenmu da kakanninmu suke, in sun dawo suna ƙofar gida su ce a kawo musu buta. Duk wanda ta kawo buta ya san kwananta ne, kawai shi kenan hankalinsa a kwance. Wannan tsohuwar hanya ce, ya halatta a bita. An fahimta ko? Na?